Ciwo ba. Ai maganar cewa bai yi wa Maimuna adalci ba, bai mata ba. Duka yaushe ne rabuwar auren su? Kwana nawa da rabuwar auren su? Kwatsam aka ɗaura mai aure. Ai ni na ji daɗi da ta fito ta feɗe biri har wutsiya. In banda ma bakin jahilci, wa za a gayawa a ce wai gwajin genotype ne, wai shi AS ita AS, wai shine raba auren su? In banda ya mai da ku baƙaƙen jahilai. Ai na ji daɗi da ta fito ta faɗa, ta ce ta yi haka ne saboda me ya riga ya faɗa, shi yasa ta saya ta bar shi haka. Ta fito ta faɗa abin da ya raba su da sila da komai. Ai bai mata.
Ke dan uwarki, dan uwar mamanki, ke ma din da kike zagin shi, ki bidiyo kusan guda 30 zuwa 40 akan account saboda akan kawai magana aure. To ya sake ta, a haka ƙasa a birne shi ko kuma a kai shi wuta. Ya sake ta, sai aka yi yaya? In ba hauka da jahilci na mutane da yawa daga cikin mu ba, a yi abu kusan wata ɗaya yanzu da abu, amma har yanzu a ce abu bai wuce ba. Ina ganin bidiyon ki, duk kika yi bidiyo sai kin tagging kin tura mu. To ina ganin bidiyon ki. Dole da dole sai an ci kutumar bura ubanki. In ga miki magana ta gaskiya kenan. Kin zo kina magana akan cewa wai Maimuna ta fito tana magana akan cewa ga abin da ya raba su, ga waye mutu waye tashi. Wannan magana dai tsakanin ku ne. Shin shi kenan ita Maimuna ba za ta yi ƙarya ba kenan? Shi kaɗai ne kuka ɗauka a matsayin makaryaci? Duk abin da bawan Allah na zai fito ya faɗa, dole da dole sai an kalubalance shi. A mutuwa auren nan, bawan Allah nan bai fito ya gaya wa duniya cewa ga laifin da aka mai ba. Kawai ya abinda firar da ake da shi gidan jarida, kawai ga musu cewa laifin shi ne. Kawai ya ɗauki laifi, laifin shi ne. Saboda mai? Saboda ko ya faɗa a gidan jarida, jama'a ba yarda za ku yi ba. Bawan Allah nan ko da a ce ya faɗa ya yi magana, wallahi ba yarda za a yi ba. Amma wannan bawan Allah, billahi lazi, ni tun da nake a rayuwa ban taɓa ganin mutum mai haƙuri irin shi ba. Da za a ƙure shi ya fito a ya samu minti 5 kaɗai mutumin nan ya yi magana, na rantse da Allah da zai gaya muku abin da kai mutumin nan da a ce zai fito ya faɗa muku irin haƙurin shi da matsalolin da ya fuskanta da abin da aka mai, billahi lazi la ilaha illa huwa, kai da kanka zaka ce bawan Allah nan da ya mutu wuta zai, da ya mutu aljanna zai tafi. Kai da kanka zaka ce bawan Allah nan da ya mutu aljanna zai tafi saboda irin haƙurin shi. Kai ka san wata nawa yake na cikin bakin ciki, ana gasa shi, ana bata mai rai. Malam, mutum yana haƙuri, yana fusata dan kawai ba mu fito mu yi magana ba. Kawai an ce ya ce matsalar Jonathan ne kawai saboda yana son magana dai ta wuce. Da rantse da Allah da zai fito ya buɗe baki ya magana ko, na rantse muku da girma, kai bari in ga muku, mafi akasari matan shi da zai fito ya ce ga abin da ya raba su, na rantse da Allah akwai da ba za ta auri ba har ta mutu. Kar ku yi mutane renin wayo mana. Kin zo kusan bidiyo guda 50 kina yi akan mutum, kuma in kika yi bidiyo cikin turo mun, har zagi kike cikin bidiyon ki, har zagi kike yi kawai dan ana rufe rufe. To wallahi maganar rufe rufen ma an daina, buɗe aiki za a yi. Kuma wallahi zuwa an jima sai na yi bidiyo. Yawa zan yi bidiyo kuma sai na faɗa abin da ya raba su. Na rantse da Allah akwai abin da in ya fito ya faɗa ko, na rantse da Allah yarinya har ta mutu ba za ta auri ba. Kawai mutane ba ku san abu ba, kawai malam kun jahilci al'amari kawai ku daga kowa mutum ya je ya yi aure, kun zo kuna ta bibiyar mutum da shari. Ita ma wannan nan da sati ɗaya, nan da sati 2. Ki wace irin jahilan mata ce da kikiya ce wai? To an jima zan yi bidiyo, zan posta kuma bidiyo, sai da duk abin da zai faru ya faru. Jama'a, za ku ji abin da kuke so ku ji, abin da kuke so ku ji wala za ku ji shi. Yawwa, maganar rufe-rufe da ake aiki amma gina ba buɗe aiki za a yi. Mutum yana cikin damuwa da bakin ciki kullum, akwai wanda zai so a ce shi ma ana lissafa mai auren da ya ne? Mutum kullum yana cikin haƙuri saboda baya son ya rabu da baiwa Allah, baya son ya je ya saki, baya son ya saki. Ku zo ku dawo mutane da zage-zage. Ai waye duk lokacin da bawan Allah ne ya saki mata, ita za a je ana tausayawa ba shi ba. Ai ya zalunce ta, aure sake yake, ai auren nan ne yake. Shi me yasa ba za ku mai adalci ba? Shi me yasa ba za ku duba, ba za ku mai adalci ba? Shi ku kun san irin matsalolin da yake fuskanta ni akan abin da ya shafi auren? Ya taba fitowa a media ya ce ga abin da ya raba da matata? Wallahi da zai faɗa ko, na rantse muku da girman Allah ba wannan zancen ake ba. Kuma ni sai na faɗa duk abin da zai faru, wallahi sai dai ya faru. An jima zan yi bidiyo kuma sai na ɗaga Alkur'ani na rantsuwa da girman Allah idan na yi ƙarya akai. Ba abin da ba mu sani ba, kuma za ku gani.